Ji sai gunji da sautin wannan katafaren jirgi ɗauke da alhazan jihar Bauchi sama da 500, wanda an rufe ƙofa kuma dukkan injina sun kama aiki. Jirgin nan za ta zagaya kamar yadda al'adar ta yake kafin ta sake za ta tafi can zuwa ƙarshen wannan hanya kafin ta sake juyowa don tashi. Wannan jirgi shine dai jirgin alhazan jihar Bauchi, jirgi na biyar kuma na ƙarshe a wannan shekara, ɗauke da alhazanmu na jihar Bauchi sama da 500 zuwa ƙasa mai tsarki don sauke farali. Ku biyo mu a wannan kafa na labari daga Bauchi. In muka juya, za ku iya kallon yadda ɗumbin al'umma ga jirgin da ya fara tashi ya kuma fara motsawa. Kuna kallon yadda a 'yan uwa alhazai, 'yan uwa alhazan nan suke ta ɗaga hannu suna masa bankwana, suna wa alhazan nan namu bankwana. A iya kallon wannan katafaren jirgi wanda yake kusa da shi ma zai zamo masa kusan abun tsoro in bai saba ganin shi ba. In muka juya, kuna iya kallon ɗumbin 'yan uwa da abokan arziki da suka zo ban kwana wa su wa'innan alhazai namu na jihar Bauchi. Kuma tuni jirgin shi daga nan yanda muke, a nan yanda muke a nan ne a santan da yake tashi ya rabu da ƙasa zuwa kuma sararin samaniya, sai kiyayewan Allah da kuma fatan Allah ya sauke su lafiya.
Me yasa bare juya
Ana iya hango yadda ke tafiya sannu a hankali.
Zai ɗebo ne daga can runway kafin ya ƙarasa.
Kafin ya samu sararin ta malam Bahaushe ce rugawa da gudu kafin ya cira ta zuwa ga kuma sararin samaniya cikin yardan Allah.